To masu kallon mu, a gurguje, wato to gashi ma Allah ya taimake mu gurin wanda muka zo sai muka tarar ya fito daga cikin gida inda yake. Gashi nan za ku ji yanda za ta kasance tsakaninmu dai da shi, masu kallon mu. To Dogon Magaji, dama bibiyo ka muka yi, sai gashi Allah ya sa mun zo inda kake mun same ka, ka fito daga cikin makwancinka. A gurguje, da muna so mu yi magana da kai, sai gashi faɗuwa ta zo daidai da zama. Dogon Magaji, muna so mu san sunanka na gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eh to gaskiya ta wani ɓangare suna na sirri ne. Ta wani ɓangare Eh, ba zai taɓa ba ta wani ɓangare gaskiya.
Eh, sunanka sirri ne? To na'am. To wani suna ake gaya maka?
To ana kira na da Dogon Magaji.
To Dogon Magaji. Dogon Magajin ya samo asali ne a gurin dambe ko kuwa tun a gida?
Eh, gaskiya Dogon Magaji ya samo asali ne tun wajen dambe. Don shi mai gidana shi ake kira Magaji.
To shi ma ɗan Gurmaɗa ne.
Eh, shi ma Gurmaɗa ne.
Ok. To Dogon Magaji, yanzu kusan shekarar ka nawa a duniya?
Eh to gaskiya ban wuce shekara 22 da zuwa da uku.
Ok. Wato shekara 22 zuwa da uku kenan.
Eh.
Na'am, tun wajen 19. To a gurguje dai, to yanzu shekarar ka nawa kana dambe?
Eh to gaskiya ban wuce 8 zuwa 9.
Shekara 8 zuwa 9.
Eh.
Tun wajen 2013 kenan ko 12 ka fara dambe.
Eh.
Na'am. To Dogon Magaji, a cikin dambayen da kai a gurguje, da Allah da Annabi, amma sai ka buɗe murya Dogon Magaji, dan masu kallon mu su dinga jin maganar da kake faɗa. Akwai kisan da kai yake baka mamaki da kuma dambayen da kai suka dinga baka mamaki wanda baka mantawa?
Eh to gaskiya akwai su, suna da dama.
To kamar wa'anne kenan?
Lissafo su gaskiya ina ganin kamar zan ɗan abun nan ne, ko ba haka ba.
Na'am. To kamar wani damba ne kake tunawa wanda ba za ka manta da shi ba yana baka mamaki cikin kisoshin da kai?
Gaskiya Suna da yawa gaskiya.
Na'am.
Kaga akwai waɗanda nake tunanin ba zan iya dambe da su ba, sai gashi kuma lokacin ina kallon dambayen su.
Eh.
Ina kallon damben su.
Na'am.
Amma ina kallon damben su ta waya. Ya zamanta sai gashi mun haɗu da su face to face, ina kallon damben su ina tunanin cewa kai, wayannan kuma mun haɗu da su a wajen dambe sun wuce ya sai na ta ɓangaren dambe.
Na'am.
Ashe kuma ba haka nan ba ne.
Na'am.
Kawai in za ka yi abu kawai ka tsaya da confidence ɗinka, za ka yi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, kawai ka sa a zuciya nasara za ka nema akan mutum ba komai. Sai kuma gashi duk waɗanda nake tunanin a haka kuma sai na ga kuma gashi nan Allah ya zo kuma Allah ya ɗora ni sama gare su, Allah ya bani sa'a, abin da nake so kuma burina ya cika.
Na'am. To kamar su waye wa'annan?
Eh to gaskiya suna da yawa, irin su Autan Ɗan Manzo da sauransu dai, su ɗan Mustapha, su ɗan Aliyu.
Na'am, sai ka dai buɗe murya.
Su ɗan Aliyu, su wa su Mustapha, su Ala Ƙanan Bello, su Autan Mamman. Kai tun farko dai ina gaya ma tun dai tun tale-tale, tun ga su Sikeli, su Bahagon Ɗan Huntuwa, su Koriyo, duk dai suna da dama.
Na'am.
Wayanda ni a tunanina ba zan iya dambe da su ba. Gabana suke dambe da masu gidaje na, amma yadda ya zamanto yau da gobe, yau da gobe muna tare da su. Sai kuma gashi Allah ya kawo har lokacin da ya kawo ni ma ina kama su dambe kuma suna bani dambe kuma na dambe da su lahiya lau.
To cikin kisoshin da kai, wanda kisoshi ne wanda baka mantawa?
Gaskiya
Eh, sai ka buɗe murya.
Gaskiya kaga a damben da na yi da Autan Ɗan Manzo bai yi tunanin cewa zan iya buge shi ba. Sai kuma gashi Allah ya ɗora ni sama gare shi na buge shi. Gaskiya na yi mamakin wannan abu.
Na'am. Sai kuma wane dambe?
Yawwa. Sannan kaga
Eh.
damben mu da Ali Ƙanin Bello.
Eh, sai ka dai buɗe murya.
Wasu suna tunanin ba kisa ba ne.
Wane dambe kenan?
Damben mu da Ali Ƙanin Bello a nan Katsina.
Eh.
Suna tunanin ba kisa ba ne, ba kisa ba ne. Wasu kuma suna cewa kisa ne.
Ok.
Saboda shi ma in ya rinƙi mutum da ƙarfi yake lanƙwasar da mutum.
Eh.
Ni ma a wajen damben da muka yi da shi inda ya faɗi ya so ya murɗe ni. Sai Allah ya taimake ni, Allah da yake Allah gafurur rahimun ne, shi Allah ba azzalumin bawan shi ba ne.
Na'am. Eh.
Sai Allah ya gurfanar da shi gaba gare ni.
Na'am.
To shine mutane suke cewa wai ba wai kisa ba ne, ba duka ba ne, ba wannan ba ne.
Sai ka To kai ka dake shi ne ko kuwa lokacin da ya gurfanan kafin ya kai ƙasa duka sai ka kai mai duka?
Riƙa hannu muka yi da shi.
Eh ha?
Ya kawo naushi, na kawo naushi.
Eh.
To a gaskiya a wannan lokacin duka na ya buge shi bai buge shi ba.
Na'am.
Gaskiya a wannan lokacin ban sani ba.
Ni dai kawai dai na gane shi dai kawai na gane shi gurfane gaba gare ni.
Ok, sai To shi ma ya kashe kan ne ko kuwa?
Eh, shi ma ya buge ni, don shi ma da damben mu yake da shi.
Eh.
Shi ma riƙe ni yayi.
To.
Yawwa.
Bayan ya riƙe kan shine ya buge ka ka faɗi.
Eh, Eh.
To sai kuma wane kisa kuma kake tunani wanda shi ma baka mantawa da shi?
Eh, to gaskiya kaga Autan Mamman ma ban yi tsammanin cewa zan iya dambe da wannan shi ma wannan Autan Mamman ɗin ba.
Eh, sai ka buɗe murya, sai wane ne?
Autan Mamman kaga shi ma ban yi tunanin cewa zan iya dambe da shi ba. A lokacin da nake kallon damben shi a waya.
Eh.
A lokacin ban yi tunanin zan iya dambe da shi ba. Sai gashi shi ma mun zo mun haɗu da shi.
Eh.
Na yi mai kisa ɗaya.
Eh.
Ni na fara buge shi.
Na'am.
Muka zo Katsina ya rama.
Eh.
Sannan muka je Abuja.
Eh.
Can ma ya ƙara ya buge ni. Kisa biyu ya yi mun na yi mai ɗaya.
Ok. To shi kisan da ya ma ina da ina ya ma?
Ya buge ni Katsina, ya buge ni Abuja.
Eh. A Abuja?
Eh.
Kai kuma ka bige shi a A Mokwa?
Mokwa. Eh.
Wane gari kenan?
Mokwa.
Wace jiha ce Mokwa?
Mokwa Mashegu ce.
Na'am?
Mashegu Local Government.
Wace jiha kenan, wane state?
Niger State.
Ok, Niger State kenan?
Eh.
To sai kuma wane damba ka ce kun yi damba da Alin ɗan Shago, ka yi damba da Mustapha ɗan Shago.
Eh.
Shi kuma damban ya aka yi ne? Shi ya yi kisa ne ko bai yi kisa ba na naka da na kai da Alin ɗan Shagon?
Eh, to eh, to shi Eh, to gaskiya da ni da Alin ɗan Shago damben kuɗi ne muka yi 100,000 a Abuja ba kisa.
Ok. Dama to tsakaninku akwai kisa ko babu kisa duk wasan?
A damben mu na farko kenan, kuma shi ne har yanzu ba mu sake ƙara yin dambe da shi ba.
Kwata-kwata? A nan A nan Abujan kenan wanda aka sa muku 100,000.
Eh. Eh.
To shi Mustapha ɗan Shagon fa?
Eh, to shi ma Mustapha nan Katsina muka yi dambe da shi kuma na buge shi a nan Katsina.
Ok, shi ma nan.
Eh.
Ok, wato nan Katsina kuka yi damba da shi kuma ka bige shi.
Eh, shi ma na buge, eh, na buge shi a nan Katsina ba.
To sai wane damba kuma shi kuma, wato sai wane damba ya wato wanda kai shi kuma aka ma kisa wanda ba za ka manta ba yana baka mamaki?
Gaskiya babu damben da yake ban mamaki kamar dambe na da Musa na Ali Ƙanin Bello. Damben nan Dambe na da Musa na Ali Ƙanin Bello, damben nan na daɗe ina mamakin wannan damben.
Damben ka da sai ka buɗe murya.
Dan har na hito da gidan dambe wannan damben na daɗe ina mamakin shi.
Mamakin me ya baka to?
Eh, to gaskiya na yi mamakin ga ni yadda na buge shi.
Eh.
Ga yadda na bubbuge shi, shi bai buge ni haka nan ba, amma shi bai faɗi ba.
Ok.
Amma ni na je na faɗi. To gaskiya na yi mamakin wannan abun.
Na'am.
Amma daga ƙarshe sai na yi tawakkali da Allah. Don shi Allah gafurur rahimun ne. Don shi Allah ba a sa shi dole.
Eh, gaskiya ne. Na'am.
Ko ba haka ba? Shi Allah ba a sa shi dole.
Gaskiya ne.
Na na rungumi, na yi tawakkali da Allah, na ce Allahn da yake badawa kuma shi ke hanawa.
Gaskiya ne, Dogon Magaji.
Shi Allah ya riga ya ɗora shi kaina ba yadda zan yi, kawai in tarbi gaba.
Wannan gaskiya ne.
In dai ana yi yau da gobe mai sauƙi ne.
Wannan gaskiya ne. Eh. Na'am. To dama kun taɓa damba da shi ne ko kuwa sai a nan Katsina?
Eh, nan Katsina ne muka fara dambe da shi.
Kwata-kwata ba ku taɓa yin damba da shi ba.
Eh, sai a nan Katsina.
Ok. To yanzu ka ɗauki wani darasi ne ko da kun ƙara yin damban da shi kana ganin akwai darasin da ka ɗauka za ka yi nasara ko kuwa a'a?
A'a, gaskiya suna da yawa.
Ko?
Gaskiya.
Mm.
Gaskiya na ɗau target sosai a kan shi wanda in dai muka sake yi to gaskiya to sai dai wani iko daga Ubangiji.
Na'am. Eh. Na'am.
Ina sa ran haka ne in Allah ya yarda.
Na'am. To a gurguje na ga ga lokacin damba ya yi, kan na ɓata maka lokaci. Me za ka ce ga masoyanku na Gurmaɗa?
Eh, to gaskiya ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, na ƙasa da na tsallaken da na gefe-gefe.
Na ƙasa da na Eh.
Ina yi ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma irin su mai gida Datta.
Eh, wane dakta kenan?
Ba Datta Babangida.
Na'am.
Ina yi musu jinjina, ina musu jinjina da fatan alkhairi.
Na'am.
Da su mai gida DCO Kangiwa, su ciyaman ɗin Gurmaɗa, su Alhaji Babangida, su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, su mai gida Alhaji Usman Bature, su mai gida Tukur.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To ina yi ma kowane su fatan alkhairi gare mu mu Gurmaɗa yare da manya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna yi musu fatan alkhairi, sannan kuma muna yi wa masoyanmu na waje jinjina irin su Mudassir Mafara, sannan kuma da Madina ta Yamai da Sanata Tawa ta garin Kano.
Eh. Mm. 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 To.
Duk muna yi musu jinjina, muna yi musu fatan alkhairi.
To madalla Dogon Magaji. Mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Masha Allah.
To barkanmu da wannan lokaci masu kallo da sauraron mu. Yau ma mu ɗin ne waɗanda muka saba kawo muku labarai da kuma hirarraki da kuma wasannin gidan damben da ke faruwa a nan jihar Katsina. A wannan lokacin mun kawo muku Musa wanda wasu suka fi sanin shi da Musa Bahagon Ali Kanan Bello ko kuma Musa Bahagon Gelange. Musa, kafin mu ja da nisa, Musa, barka da wannan lokaci.
Musa, muna son a ɗan takaitaccen lokaci ka ba da kaɗan daga cikin tarihinka, suna, gari da kuma lokacin da ka fara wasa.
To, ni dai a taƙaice ni ɗan Zamfara ne. Zamfara ta Yamma, Gumi Local Government. Wasu sun yi sani na Musa Bahagon Gyalange, wasu sun yi sani na Musa Bahagon Ali Kanin Bello. To ni a lokacin da ina dambe ba a nan ne dambe ba. Na yi zuwa irin Birnin Kebbi, irin Kamba, irin dai shiyoyin su Makera, irin su Minna hakan ga, irin dai yankin nan ne dambe gaskiya.
Amma Musa, za ka yi kamar shekara nawa da fara wasan dambe?
Gaskiya dai ina ganin yanzu a taƙaice ko ban yi ba zan kai 10 ko dai 10 haka.
Ka daɗe kenan.
Ni gaskiya.
Musa, waɗansu sukan ji ana kiran ka Musa Bahagon Ali Kanin Bello ko wasu makamantan sunaye da suka danganci Ali Kanin Bello. Shin za ka iya faɗakar da mutane dangantakarka da Ali Kanin Bello?
Eh, to abin da ya sa aka kira na Musa Bahagon Ali Kanin Bello, shi dai ainihin Bello yayanmu ne. Gaba ɗaya hannu Ali ɗin yayanmu ne. Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. To shi ɗin ma dai ya yi dambe sai aka bari, sai ya bari, sai muka zo daga baya aka manta sai daina dambe. Shi yasa da alan hannu ana kira mana Musa Bahagon Ali Kanin Bello.
Gidan ku ɗaya kenan?
Eh, gidan mu ɗaya da shi.
To Musa, ka yi ta dambe kuma kusan in ce nan jihar Katsina ka yi fice. Ka yi dambe baki, ka bubbuge mutane, wasu kuma sun samu nasara a kanka. Musa, ka yi dambe da su garkuwan Shagon Alabo, ka yi dambe da Rabe Bahagon Ebola, ka yi dambe da Dogon Magaji a cikin ɗan wannan lokacin da ka dawo Katsina. Rabe Bahagon Ebola ya samu nasara a kanka, nasarar da ka ɗan nuna kamar rashin amincewarka a kai. Me ya faru a wannan lokacin?
To a lokacin abun da ya sa ni yi wannan complain ɗin, ni ba kisan ne ta ɓanna mini rayuwa. Abun da ya sa nake wannan complain ɗin, lokacin na dafa ya duke ni. Amma ni kisa ba ta ɓanna mini rayuwa. Dan na san in muna yau da gobe ni ma nasara na iya zuwa wurina in buge shi.
Dama kuna dambe da shi ne?
Ba mu taɓa dambe ba sai ranar gaskiya.
Ranar kuka fara dambe. To shi fa Dogon Magaji?
A Dogon Magaji mun taɓa dambe da shi, don duka damben mu da shi za ta kai dambe uku, kisa uku.
Dogon Magaji. Waye ma wani?
Ni ne masa.
Duka, shi bai taɓa yi ma ko ɗaya ba kenan?
Bai taɓa buge.
Musa, ka yi dambe da Dogon Magaji, ka yi da Shagon Audun Tunga, ka buge shi a nan Katsina. Shagon Audun Tunga nawa da nawa kuke da shi ne?
Gaskiya tarihin damben mu da Audun Tunga dambe ɗaya ce. A nan Katsina.
Wannan da aka yi ta kuɗi, wadda kai nasara a kan shi. To Musa, bayan Shagon Audun Tunga akwai, ina so in taɓo maka Gurmaɗa waɗanda kusan in ce nan kai fice kamar yadda ka fara firarka. Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara lokacin da yana dambe ba mu taɓa dambe da shi ba. Amma ya taɓa zuwa Sokoto, ni kama shi za mu dambe da shi. Ya nuna mun dangantaka ce tsakanin da Ali ba zai dambe da ni ba. Tun bakin sannan ne ita mutunsa akan dangantaka ce da Ali.
Wace irin dangantaka ke tsakaninsu?
To wallahi ita ce ban sani.
Musa, ka taɓa yin Garkuwar Cindo? Kusan in ce sarki ne mai tuta uku, wanda suna dambe da Ali Kanin Bello, amma ba a taɓa ganin ka yi dambe da shi ba.
Gaskiya Garkuwa sarki ne. Dan sabida ni ba ni ba sarauta ba, Allah ya ba shi. Amma dambe da ni da shi ta haɗo mu da shi ainihin nan Birnin Kebbi. Ya ce ba zai yi ba. Muka zo nan Katsina kuma Tambuwal ya nuna za mu yi dambe da shi, ya nuna ba zai yi.
Shin haka yana nufin ba za ku iya dambe tsakaninku ba ne ba?
A to ka san ita dambe ɗaurowa take. Tana iya yiwuwa dambe ta sauya. Dan ka san ita dambe ba wanda ba ta kasance, tana iya yiwuwa ta sauya dambe ta haɗu da ni da shi. Kuma tana iya yiwuwa zama da take zuwa.
Gashi ka ce ta haɗu a baya amma ya ƙi.
Eh, to ni ban san ko me yasa ba. Ka san
Tsoro ne ko wani abu daban?
Ni gaskiya ba zan ce Garkuwa na tsoro. Sai dai ra'ayinsa ne ba zai yi.
To amma kai ya abin yake gare ka, kai in ta haɗa ka za ka yi da shi?
A to ni dambe in ta haɗa ni gaskiya zan yi.
Shi ne dai ya nuna amincewa yin dambe da kai.
Ita dambe in ta haɗa, ka san akwai damben da za ta kama ta dole. Akwai wanda za ta kama kamar ma'ana ta cin zarafi. Kaga makiɗi na iya haɗa ka dambe, to ko da ba ka so za ka iya kai shi dai don ka su huta su nuna ai kana jin tsoron wani ko ba ka so ka yi. Gaskiya in ta haɗa ni ina iya zan yi gaskiya.
Za ka yi kai in kai ta haɗa ku.
To Musa, ya Musa, dama ina so in maka nima tambaya. Dukanmu dai ga abokin aiki na GBC, ga ni kuma ɗan Sokoto TV. Damban, wa dama kun taɓa yin damba da Ali ne ko ba ku taɓa ba, Alin ba ta isa ka na kudu?
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi.
Ko an haɗa ku, ya babu wani makaɗi da ya taɓa haɗa ku ko a wani gari ko a waye?
Gaskiya ba ta taɓa haɗo mu da shi.
Kwata-kwata.
Wallahi ba ta taɓa haɗo mu da shi.
Musa, kusan in ce kai ma kana kan ganiyar lokacinka.
Domin yanzu a arewa idan ana neman maza masu ƙarfi da lokaci, kana ɗaya daga cikin waɗanda ake lissafawa. Amma kuma gashi ka ce akwai 'yan damben da baka dambe da su, saɓanin ita dambe abin da ta gada cewa kowa ta haɗa ka fa yi za a yi.
A'a, ba wai ka fahimci magana ta. Ba wai na ce ma ba ni son in dambe da su ba ko mina ne. Ka san ita dambe ko mi alakantakar ka da mutum, dambe na iya haɗo ku. Kaga akwai irin damben ƙasa ƙasa tana iya yiwuwa kana Jamus ko ina Jamus dambe ta haɗu. Kaga ba za ka janye mini ba, ba zan janye ma ba. Dambe tana iya haɗa mu. Ni a dambe in ta zo ta kama ni da kowa idan ba ta kama ni ina iya yi.
Musa, bari in ɗan taɓo ka kan wani gefen wani abu daban wanda ya shafi sana'arka. Jiya ka ɗauki lasifika ka yi wasu maganganu akan wasu matsaloli da suke addabar gidan damben Katsina. Shin abin yana ci ma tuwo a ƙwarya ne koko?
Gaskiya ni abun yana ɓanna min rayuwa, don abun da ya sa ni yi wagga magana akan 'yan damben mu. Sai ka ga babban ɗan dambe wanda yana zuwa yana amsa kimanin 3,000 ko 5,000 na abinci. Sai ka ga ya koma sama yana shan daga, sai ƙarfe 6 ta yi sannan zai tuɓe ya ce ya yi dambe. Sai ka duba, in ka duba 'yan kallo don shi sun ka zo su ga damben shi, sai ya koma gefe sai ya gama bushala ta yi sannan ya zo ce dambe zai yi. In ka duba duk shine ya kashe damben Katsina. Katsina har yanzu ana son dambe. Kuma Katsina ana samun alheri ba samun abuwa ba. In ana ba da mota gidan damben nan, akwai waɗanda suna iya baka mota in kai dambe. Amma 'yan dambe sun halaka dambe. Don abun da a halaka damben da 'yan damben da ne ya kamata in ko da huɗu ka yi da rabi babban ɗan dambe na ciki, ƙaramin ɗan dambe ko da biyar ka yi ya gama dambe ne ya sa kaya, manyan 'yan dambe sun fito, kaga za a samu alheri.
Musa, kana ɗaya daga cikin masu ƙoƙari gurin tuɓewa a dambe, amma kuma yau kai ma kowa wasu sun shigo domin su ga dambenka, amma kuma baka tuɓe ba.
Wallahi na tashi ban da lafiya. Shi hana mun tuɓewa ba wai
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Rashin lafiya ne ko yana mun tuɓewa.
Musa, yau akwai wani hukunci da ƙungiya ta yanke tun jiya cewa duk wanda ƙarfe 5:30 ta yi in dai ɗan dambe ne ya zo ba zai shiga ba.
Gaskiya abun da ta yi ni ma ina goyon bayan ta, ta yi daidai. Ko ni ta kama garin a yi min haka nan yadda ya kamata. Ko ni da ya ta bige ban zo gidan dambe ba a hana min zuwa, kawai a hana min shiga.
Yau ka ga abin ya faru akan abokanan wasanka irin su Dogon Aleka, su Custom da makamantansu, ya ka ji a ranka?
To gaskiya dai ban ji daɗi ba, amma da yake dai su sun san da su an ka kafa dokar nan, sun sani an sanar da su tun wurin ba da kuɗin abinci, kuma ya anshi makarfan ya rantse da rayuwar shi da duk mutum ya kasance 4:30 ta yi bai gidan dambe, 5 ta buge bai zo ba zai shiga ba. Kaga sun sani, sai in ce sun sa dai wani abu ne ko dai wani kushalanci ya ɗauke musu.
To Musa, duba da irin yadda wannan ƙungiyar ta taho da hanyoyin da za ta gyara gida da kuma harkar damben gaba ɗaya wadda kai ma sana'a ce a gare ka. Musa, wace shawara gare ka ga ita ƙungiyar da kuma su madambata hatta ma 'yan kallo?
Gaskiya ni shawarar da zan ba da, mu zauna mu natsu mu tsaya mu gyara. Don ita ce muka dogara, ita ce sana'ar mu. Nan ne za mu samu. Idan mun ka mai da hankali za mu gyara ta, in ba mu mai da hankali ba za mu ɓata ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Musa.
To Musa, kana da masoya kudu, arewa, gurmaɗa, jihar Katsina, Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wasu ka san su, wasu baka san su ba. Musa, me za ka ce da waɗannan masoya naka?
Gaskiya masoya na ina musu fatan alkhairi, kuma ina musu fatan na gode da irin ɗawainiyar da suke mini, kuma na gode, na gode.
Mun ji daɗi da wannan lokaci da ka ba mu Musa, sai mun sake tuntuɓar ka.
Madalla.